الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Asabar ce wadda ta yi daidai da ranar ainihin 18 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1430, daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na uku daga cikin karatuttuka ko kuma laccoci waɗanda ni Muhammad Awal Adam Abu Abdulrahman Al-Albani Zaria nake yi domin gabatar da lacca mai taken "Wa ya kashe Malam Ja'afar?" A ƙasar na biyu da ya gabata mun manta ba mu sanar da kwanan wata ba, don haka sai a riskar da wannan sanarwa cikin shi insha Allahu ta'ala. Bayan dogayen bayanai da muka yi a ƙasar na ɗaya da na biyu, wanda sauraron wannan ƙasar ɗin bai isar maka ba, abin da muke nufi da kai mai saurare da hukuma wadda za ta yi hukunci akan waɗannan kasusuwa, abin da ke cikin wannan ƙasar na uku ba zai isar ba sai an haɗo da waɗancan kasusuwa. Da duk wani mai sauraron mu, muna mishi ishara akan cewa wannan ƙasar na uku ne, don haka ya saurari na biyu da na ɗaya. Yan uwa musulmi masu saurare, bayan dogayen bayanai da muka yi, muka ce a musulunci haramun ne kai kazafi. Kazafi shine baka ji ba, baka gani baka ce wane shi ya kaza. Amma tuhuma a musulunci tana halatta, ka tuhumci wane saboda wasu dalilai da kake da su. Tuhuma kuma ba tabbatar da magana ba ce. Kuma shi wanda ake tuhuma, duk wanda ya harka ilimin alkalai ya san cewa muttahami bare hatta tasbuta a tuhuma. Duk wanda ake tuhuma ana barrantar da shi har sai in wannan tuhumar ta tabbata. Kenan in an tuhumci mutum, ba shiru zai yi ba, ba shiru za a yi ba, dole ne ya fito ya yi magana, ya karyata ko kuma ya gaskata wannan tuhuma da aka yi mishi. To mun kawo dalilan da ya sa mu ahlus sunnan Najeriya tuhumar mu ta farko tana koma zuwa ga 'yan Tijjaniya, amma mun kayyade 'yan Tijjaniyan da cewa na Maiduguri da na Kano. Don haka muna tuhuma su saboda ire-iren waɗannan abubuwa da suka rinka faruwa da kuma waɗanda suke faruwa, sannan da goyon baya da ɗaurin gindi da suka samu daga majalisar sarkin Kano da kuma gwamnatin Kano, har aka zo aka gina masallaci a jikin masallacin Malam Jafar, wanda hanya ce kawai ta raba. Kuma wannan da fatawar dukkan malamai. To yin haka ainihin ba daidai ba ne, ta da fitina ce wadda Allah kaɗai ya san iyakaci idda za ta tsaya. Kuma wannan tabbatar da magana su ce da suke cewa lallai a samar wa Malam Ja'afar kishiya. Daga cikin tsokala wadda masarautar sarkin Kano ta yi tare da girmamawa da Malam Ja'afar yake mata, ita ce ainihin wato tsokala ta cire limamin ahalus sunna da ɗora Dabta Yusuf Ali, wanda Yusuf Ali ɗin nan da fatawar dukkan malaman Kano har da masarautar Kano da suka sa a yi bincike game da aƙidar shi, kowa ya yarda cewa arne ne ya yi ridda. Amma kuma aka ɗauki ƙazami irin wannan baƙin arne aka ce an naɗa shi ya limanci ga ahalus sunna 'yan Izala. Babu shakka wannan rugun tsimi ne wanda gwamnatin jihar Kano da masarautar Kano suka hada. To duk abin da ya biyo baya, idan tuhuma ta biyo baya, to babu shakka sai su fito su bayyana gaskiya ko kuma ƙaryar wannan tuhuma, amma ba daidai ba ne su yi shiru. Ɓangarori da biyu waɗanda mu ahli sunna muke tuhuma su ne 'yan ɗariƙar Ƙadiriya a ƙarƙashin shugabancin Malam Abdul Jabbaru. Shi Malam Abdul Jabbaru shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na yammacin Afirka gaba ɗaya. Ya yi furuci ɗaya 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 har fiye da so 10 a wurare mabambanta cewa za su kashe Malam Ja'afar. Har akwai inda yake cewa in Shi Malam Ja'far ba da gaske yake ba, to su da gaske suke. Nan take suka aika wa da Malam Ja'far likkafani cewa gashi sun rage mishi hanya, idan sun kashe shi to ainihin masu yi mishi wanka sun huta daga sayan likkafani. To wannan tuhuma, hukumar 'yan sanda ita ma ta yi wa Abdul irin wannan. A wannan lokaci ne Abdul ya kiɗime. A lokacin ne muka gane cewa ashe ba namiji ba ne, domin sanda yake cika baki da za su kashe Jafaru, za su kashe Jafaru, yana faɗi ana kabbara. A daidai wannan lokaci bai san cewa ko da mota ce ta kashe Jafaru nan za a iya tuhumta shi ba. Lokacin da aka ce Malam Ja'far kuma ga abin da ya same shi, shi Abdul Jabbaru ɗin nan dai sai gashi ya fito kuma yana sambatu cewa Malam Jafaru abokin shi ne, waliyin Allah ne, Allah ya mishi karama, shi wallahi tallahi shi aka yi wa wannan mutuwa a gidan uwarwa. Abdul Jabbaru, a gidan uwarwa aka yi maka mutuwa, wai cewa yake shi aka yi wa wannan mutuwa, a gidan uwarwa aka yi maka mutuwa. Ya zo yana cewa shi yanzu abu ya zama mishi jangon, masallacin shi jama'a sun watse, sai wai ga bayan sallah asuba sai ga cewa mutane ba su wuce mutum huɗu ko mutum biyar ba, shi wallahi yayi ta kalmomi na sambatu. Sai kuma da ya ji komai ya lafa sai sake dawowa yar gidan jiya. To daga nan ne mu gane cewa lallai 'yan Kadiriya ba ku da shugaba, domin in zai iya cika baki irin haka wani abu ya zo ya faru kuma ya ruɗe, sannan kuma ya sake dawowa in ya ji talafa. To gaskiya saboda Allah abun kunya ya ƙare ma 'yan ƙadiriyan yammacin Afirka. Shugabanku rago ne, shi ko shugaba baya zama shugaba bayan karatu sai ya zama yana da jarumta ta jiki da ta zuciya. Allah ya ce wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Lallai ne a same shi yana da ilimi, lallai ne a same shi yana da ƙarfin zuciya, sannan yana da jarumtar zuci. Amma yaushe zai cika bakin za mu kashe wane, za mu kashe wane, kuma yau a ce wanan ya rasu kuma ka fito kana sambatu? To gaskiya saboda Allah, Abdul ka baiwa mutane kunya. To Abdul da shi da 'yan ƙadiriyar shi su ma suna daga cikin prime suspects, domin a cikin maganganun shi mun ga gaskiyar haka. Yana cewa za mu kashe Jafaru kisan tsaka. Mu Hausawa ne gangaran Hausawan da mun fi Kanawan Kano jin Hausa, domin bayan Hausawa ne iyayenmu, kuma sai da muka je muka zauna muka koyi harshen Hausa daren dam. Wannan me yake nunawa? Duk sanda Bahaushe ya ce zan yi maka kisan tsaka, ko ma ka ga tsakan an kashe ta, ya take yi? Ragwargwajewa take yi. Gaba ɗayan maran Malam Ja'afar gaba ɗaya a ragargaje take. Ni da hannuna muka ɗauke shi muka saka shi a kabari. Jama'a, jini ne yake zuba har muka saka shi a kabari, saboda bullet huɗu aka yi mishi a cikin mara, sai da aka yi raga-raga da shi. To dubi mai kashe tsaka, kwankwasanta yake duka ya ainihin raba ta da ainihin bindinta, bindin ya koma gefe guda yana tsalle. Don haka a cikin kisan Malam Ja'afar ya taimake mu wajen ƙarfin tuhuma akan maganar Abdul Jabbar da ya ce za mu yi mishi kisan tsaka. Lallai mun ga an yi wa Malam Ja'afar kisan tsaka, babu shakka. Don haka prime suspect ne 'yan Kadiriya da su da shugabanninsu, suna daga cikin waɗanda mu ahalin sunna gaba mu na Najeriya muke ainihin tuhuma. Kuma wannan maganar da nake yi, idan akwai wani ahalin sunna ƙwaya ɗaya da yake da ja a kanta, ya fito ya kira nashi wa'azin ya wanke waɗannan mutanen daga tuhuma. Ba mu ce ƙazafi ba, ba mu ce mun ɗora musu ba, muka ce muna tuhumarsu. Kuma wannan maganganun mu ne a madadin duk ahlus sunna na Najeriya. Na uku su ne 'yan Shi'a a ƙarƙashin kattaginsu Ibrahim Zakzaky. Ibrahim Zakzaky, kamar yadda muka yi ishara a baya, ɗan Shi'a ne wanda ƙoƙarin tabbatar da Shi'a da ilimi ta gagara, don haka dole sai mai da tafiyar ta zama tafiyar 'yan daba. Wannan maganar ko ba ni ne na faɗe ta ba, wani tsohon mabiyin shi mai suna Hamza Lawal wanda yake zaune a Kaduna shi ya fara faɗinta.
Ya ce su Zakzaky ba haƙiƙanin shi'anci suke ba, 'yan daba ne. Don haka ya ware yara ya koma yana karantar da su ilimin shi'a da mandiki. Ƙarshe dai sai tafiyar ta rabu. Waccan shi'a ce ilmiya, waccan kuma fa shi'a ce irhabiyya. Don haka su Zakzaky 'yan shi'a ne, 'yan ta'adda, kisa suke, sara suke yi. Wannan ya faru kamar yadda ka ji na buga misali. To amma kun san abin da yake ba mu mamaki? Ba su da kunya, ba su da tsoron Allah. Da tun suna yi asirinsu baya tonuwa. Sai gashi sanda suka zo cikin masallacin nan namu suka daddatsi Malam Musa Sahabi, da aka danƙe su aka je wurin 'yan sanda, da kansu yaran suka yi furci, suka ce Zakzaky ne turo su. Sai da suka kwana 3 a gidan shi ane musu training, sannan ya turo su. Yaran nan da kansu suka faɗi haka. Zazzakin nan bai fito ya karyata wannan maganar ba. Da aka yi na Umaru ɗan mai shiya, su kuma 'yan Kaduna ne ya turo. Lokacin da aka kashe waɗanda aka kashe daga cikinsu, waɗanda aka kama da kansu suka fito suka yi furuci cewa Zakzaky ne ya turo su. Duk Zakzaky bai wata magana ba, sai da ya ga wuta ta lafa, sannan sai dawo yana ainihin jirwaye mai kamar wanka, cewa dan me za a kama mutanen shi ana bin su ana karkashe su. Da sai ya ce akan sun yi kaza, akan an kama su a wuri kaza. To don haka sai muka ce abin da ya dace wa ahli sunna a yanzu, idan suka danki wani wanda ya zo kisan kai a masallaci, to kar su sake danka shi zuwa ga hukuma, sai su danne shi nan take, sai su yanka shi. Idan suka yanka shi, sai su kafe shi irin yadda Yahudawa suka yi wa wanda suka kira suka kashe da sunan cewa sun kashe Annabi Isa, sai su kame shi a gaban masallaci, kowa ya zo ya gani haka, a bashi haka, daga shi sai kamfai. Shin wannan in Zakzaky ya yi musun cewa nashi ne, su 'yan tafiyar Zakzaky za su fito su yi musu ka a ɗauki hoton shi a kafe shi a gaban masallacin, a bashi haka sai ya rube. Ba wani ɗan sanda, ba wata hukuma da za a sake kaiwa, kuma ba wani ɗan sanda da zai zo wurin, tunda abin bai shafe su ba. Don haka suka nuna. Yanzu abin da hukumar Najeriya suka nuna mana mu Ahlus sunna shine in an kashe mu to ba wani mataki da za su iya ɗauka. Don haka dole ne mu tashi mu kare kanmu. To muka tashi kare kanmu, za mu kare kanmu ne da yadda muka ga ya dace. Don haka haka kawai mu malaman ku muka yi muku fatawa, inda ko kama ɗan shi'a a masallacin ku ya zo kisan kai, ko ɗan ɗariƙa, ko wani ɗan siyasa, ko wani ɗan gargajiya, ko waye, in ko kashe shi sai ku tuɓe shi ku bashi daga shi sai kamfai, sai ku kabe shi haka, ku kafe shi haka, ku samu zarmaƙa zarmaƙan kusoshi sai ku kafe shi haka, kawai shi ke. Yau kowa ya zo ya gan shi har ya zagonye a nan. Shin za su yi musu wannan nasu ne? Domin abin ya bani mamaki da Zakzaky ya dawo yana musun cewa su suka kashe ɗan mai shiya, bayan su waɗanda aka kama sun yi furci da bakinsu, shi kuma ya dawo yana musu. To kun ga tunda haka ne sai a rinka ɗaukar wannan matakin. In an miƙa wa hukuma, ita kuma hukuma babu abin da take yi. Domin nan mu muna girmama hukuma a da, in abu ya faru sai mu kai musu. Sai muka ɗauka waɗannan da suka yi mana wannan barna a nan masallacin, sai muka ɗauka muka kai wa hukuma, sai aka mai da abin wasa, sai aka mai da abin shashanci. Wai dan rashin sanin haɗarin da hukumar Najeriya take fuskanta na addini. Wai a lokacin ɗan sandan da zai ɗauki rahoto yake cewa Malam Musa wai ba shi kuɗi ya siyo takarda, shi ba shi da takardar rubuta rahoto ma. Da haka aka bar maganar ta yoɗe a wurin hukuma. Amma mu mun faɗa, mun sake faɗe, muka ce mu in an zubar da jininmu ba ma kyalewa, ba ma kyalewa. Yanzu waɗannan da suka kashe Malam Jafar, muna jiran hukuma ta bayyana su ne, ta fito da su, ta kashe mana su, ta hukunta su. In ba haka ba fa, mu za mu kashe su. Iyakarta kenan, iyakarta kenan. Don hukumar Najeriya ahalus sunna ba za ta yi muku komai na kare ku ba, in kuma an yi muku ba abin da za ta yi. Domin aka ce kisan malami wadda ta girgiza duniya Ta haifar da girgizar ƙasa irin Malam Ja'far, ba abin da hukumar Najeriya take yi, ba abin da hukumar Najeriya za ta yi, ba abin da hukumar Najeriya ta yi. Me kuma kuke jira? Babu abin da kuke jira sai dai ku saurara a zo a kashe ku da nufin cewa ku masu biyayya ne. Dole ne an ɗauke mu an kai mu wani fage, mun shirya mishi ko ba mu shirya mishi ba, dole mu tsaya a cikin shi. Shine fagen mu tashi mu kare jininmu da masallatanmu, domin hukuma ba za ta iya mana ba. Iyakarta kenan. Ya kamata kusan wannan. Na'am, idan yau aka ce ga wata tarzoma ta taso, wai idan aka turo su 'yan sanda gidanka, wai abin da suke fata shine mai ka ɗibi kuɗi kuma ka basu. Gobe kuma sai sake zuwa, wai zumunci ya kullu tsakanin kai da su, ka ɗibi kuɗi ka basu, wai ka ɗibi kuɗi ka basu. Waɗannan 'yan siyasa da ke satar kuɗin jama'a da alhazan birni gidadawa, su suke ɗiban kuɗi haka siddan su bai wa ɗan sanda. Amma ɗan boko ya fi kowa wayau, ya ɗibi kuɗi ya baka, balle malamin Arabiya wanda yake jiran ka kawo mishi. To da wannan za ku gane cewa tafiyar ba za ta yiwu ba. Don duk wanda hukuma za ta turo gidanka, wai shi yana shirin ya zo gidanka ne, ya zo da mota operation yaƙi ko operation wane ne, an jima ka ɗibi kuɗi ka bashi, gobe ma zai sake zuwa wurinka, in matar shi ta haihu zai zo wurinka. Malamin Arabiya ko sadaka ba sa yi, balle su yi zakka, balle su yi alheri. Ya kamata ku gane wannan, ba ku san su ba. Dan boko ya fi kowa wayau, har matar shi bata san sirrin shi ba. To ko duk wanda ba zai haka ba, to jami'an tsaron ko an turo su ba za su taho ba. Kenan ya rage muku me? Ku kare gidajenku, ku kare masallatanku, kuma ku ɗauki matakin kare rayuwarku, sannan ku ɗauki matakin ramuwa in an yi muku. Iyakarta kenan. Shekara 2 babu abin da hukumar Najeriya da hukumar 'yan sanda suka yi game da kisan Malam Jafar. Amma ɗan jarida ne ya buga a jaridar shi abin da ya ɗauko daga wani wuri, a jaridance ya buga da tambayoyi da sauransu. Aka bi shi har hamadar da yake aka kamo sai da aka yi shi kurkuku. Me yasa? Har an gano shi ya rubuta, amma tsawon shekara 2 ba a gano wanda ya kashe Malam Ja'far ba. To sai mu dawo kan 'yan Shi'a. Ya kai shekara 15 a Jos, 'yan Shi'a suka yi Malam Ja'far barazana za su kashe shi. Har a wannan lokaci Malam Ja'far ya fito yana cewa labari ran da ya zo gare mu 'yan Shi'a sun kashe wani malami guda ɗaya, sai mun kar mutum 100 a cikinsu. Idan ku ba ku san wannan maganar ba, to ku bibiyi kasusuwan Malam Ja'far a hankali za ku ji su. Sai dai kaico, ahli sunnan Kano da Maiduguri kun gaza, kun kasa aikin gyaran kasusuwan Malam Ja'far da yaɗa su. Yau kasusuwan Malam Ja'far suwa ke yada su? 'Yan Shi'a, su ne masu CD web. Waɗannan 'yan Shi'a ne. Da haka duk abin da ya shafi magana aƙida ko wata magana sai su cire, in ya so sai su ba ku abin da kuke so. Hasali ma saboda rashin wayewar kai sai na ji wasu suna ta murna, kaga ana ta yada kasusuwan Malam Ja'far, kaga ana ta yada su. Ba san cewa bama bamai ne ake yadawa ba. Waɗannan ba su ne kasusuwan Malam Ja'far ba, ba mu yadda da su ba, ba mu ba waɗannan kasusuwan. A nemo kasusuwan Malam Ja'far. Ka je ka sai ƙasar ɗin Malam Ja'far na CD ko DVD video kana gani, sai ka ga motsin bakin daban, muryar daban. To ahli sunna faɗakarwa ce wannan. Don haka 'yan Shi'a ta bayyana tuhumar da muke musu ta ƙara ƙarfi lokacin da aka kashe Malam Ja'far, ma ga kisan ɗan mai Shi'a. Kisan ɗan mai Shi'a sai ya fito da abin ƙarara. Domin kashe Malam Ja'far sai aka yi ƙoƙari a yi wasan kura da hankalin ahli sunna, aka ce an rasa wane ne, ko 'yan Taliban ne ko 'yan da aka yi ta kawo maganganu. To kashe ɗan mai Shi'a sai ya bayyana, sai kashe ɗan mai Shi'a ya alakanta tsakanin waɗanda suka kashe ɗan mai Shi'a da kuma waɗanda suka kashe Malam Ja'far. Don Don haka tuhumar mu Ahlus sunna tana da ƙarfi akan 'yan Shi'a, Shi'ar kuma a ƙarƙashin jagorancin kattagin Shi'a na ƙasa, shine ainihin Ibrahim Yakubu Zakzaky. Lallai muna tuhumar jinin Malam Ja'afar akan Ibrahim Zakzaky da kuma ainihin 'yan Shi'a da ke bin shi. Na'am, saboda rashin kunya da tunanin ɗan Shi'a ya rena hankalin kowa, lokacin da ainihin 'yan Shi'a suka ja mu da rikici a 'yan watannin baya kaɗan, a inda muka yi munafunci dodo ne. Sabon fashin ya kusa fitowa, munafunci dodo ne. Sai wani zindikin ɗan Shi'a sai ya tafi kan intanet, sai ya rubuta wannan takardar. To muka Abubakar Gumi ya ce mu je mu karatu, Allah ya ji kanshi. Da haka duk inda ka saɗaɗa sai an samu wani da zai saɗa doka. Wannan takardar 'yan Shi'a sun yi ta, sun ɓoye ta akan intanet ne, wadda wannan takardar ta fallasa asirin 'yan Shi'a. Domin ka zo ka ce Allah ya tsine wa ɓarawo, kowa ya ce amin. Sai ga wani ya kama yana gyangyaɗi, sai aka tashe shi, aya ya ce a to ai ya za ce Allah ya tsine wa ɓarawo, eh abin shi mana, lakum dinukum waliya dini. A yi bayani, ko dai babanka ɓarawo ne ko kuma kai ɓarawo ne. Yawwa, shine guilty conscious. Wannan takarda Zakzaky ne ya rubuta ta, sai ya ba wani mabiyin shi, sai aka saka ta akan intanet. Sunan nashi na gaske ne ko na jabu ne? Lambar wayar ta gaske ce ko ta jabu ce? Email address ɗin na gaske ne ko na jabu ne? Ga dai abubuwan da ainihin suke. Wani ne mai suna Abu Jihad, lambar wayar shi ita ce 070 879 860 21. Zan maimaita: 070 879 860 21. Ya nuna sunan shi Abu Jihad. Email address ɗin kuma shine hajjwaz@yahoo.com. Hajj ɗin H A double J, shine JJ, sannan sai W A double Z, Z guda biyu, hajjwazz@yahoo.com. Ya buga wannan ne lokacin da wani ɗan jarida ya ainihin ɗauki kaset ɗinmu na ainihin wato munafunci dodo ne, ya tsinci wasu maganganu sai buga a jaridar Daily Trust. Shine sai Zakzaky ya sa su suka sa wannan ainihin takarda, kusan shafi 8 ce ko 9. To a cikin wannan takardar sai suka fito suka yi ta kare kansu. Eh, ana zargin mu da kashe malamai, haka ma aka zarge mu wai mu muka kashe Malam Ja'far, haka aka zarge mu muka kashe Malam Dan Mai Shiya. To Allah dai ya sani, ai ba mu ba ne dai, kaza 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 kaza. Ga dai takardar akan intanet muka kamo ta, ga kuma email address ɗin su nan, gashi da sauransu. Za ku iya neman wanda ya rubuta. In namiji ne sai zo a zauna da shi, in kuma irin Abdul Jabbaru ne to shikenan, Allah ya kiyaye. Za ku iya ɗaukan takardar ku je ku yi photostat ɗinta ai. Ku je ku yi photostat ɗinta ai, ba wani abu ne. Na huɗu waɗanda muke tuhuma mu ahlus sunna su ne Muhammad Yusuf na Maiduguri da 'yan Taliban. Mun yadda mun kira su 'yan Taliban ne, duk da ba mu yadda cewa suna da tsari irin na 'yan Taliban ba, sai dan suna kiran kansu da haka. Muhammad Yusuf ɗan Shi'a ne a da, mabiyin Zakzaky. Hakika shi ne ma amiri na Shi'a Zakzaky a Maiduguri. Rana tsaka ya dawo ya ce ya tuba, ya bar Shi'a. A lokacin nan suka gayyato ne na yi wa'azi a masallacin Indimi a Maiduguri. Na ba su shawarar cewa to babban abu a sunna shine karatu, amma karatu sai an je wurin malamai an koya.
Da haka ina ba ku shawara ku je ku yi karatu. Sai Muhammad Yusuf da shi da waɗanda ke biye da shi sai suka fahimci magana ta a murɗe. Shine ni abin da nake cewa, idan Kirista ya musulunta yau, ba ku da hujja musulmi ku aje shi ku ce wai zai muku wa'azi, batar da ku zai yi, don duk abin da zai faɗa ƙarya zai faɗa. In ku wa'azi ne game da Bible, ba ku buƙatar Bible, Qur'ani kuke buƙata, shi kuma bai san shi ba. Idan ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a yau ya musulunta, ba ku buƙatar ku tsai da shi ku ce wai zo ya muku wa'azi. Ya muku wa'azi ya ce me? Ƙarya zai faɗi ko kuma ɗariƙa ko Shi'a ba ku buƙata. Ya je ya tuba, ya je ya koyi ibada da aƙida. In Allah ya nufa zai zama malami, ya zama malami. In Allah bai nufa ba, ba dole ba ne. Amma galibi sai Ahlus Sunna da sauran al'umma mu ta musulmi ba sa fahimta haka. Yau mutum ya bar Shi'a, gobe kuma sai mu ji shi akan mimbarin Ahlus Sunna wai zai yi wa'azi. Ya ce me? A wurin waye koyi sunna? Sunna kamar jirgin sama ce. Dan ka saba tuka mota, rana tsaka shikenan sai a shiga ka tuka jirgin sama? Amma an ka iya Toyota, in aka kawo maka Honda, ko da ganganci da kwatanci ka iya. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, wanda yake Shi'a in ya koma ɗariƙa zai iya zama malami, don duk dama san makal ƙarya ce. Amma wanda yake ɗariƙa in ya dawo sunna, jama'a, har kalmar shahada sai kun koya mai yadda ake faɗi. Ya kamata ku gane wannan, yana daga cikin kuskuren da kuke. Saboda haka sai ainihin aka saki jiki wa Muhammad Yusuf malami ne. Bayan wannan nasiha da ne musu, wai zai karantar da Sahihul Bukhari, sai sa wai a tattaro mai karatutukan Sahihul Bukhari da nake tun muna wancan masallaci, da karatutukan Sahihul Bukhari na Dr. Ahmad na Kano, wai ya ji yaya muke yi. Shi ma daga nan sai click online, shi ma sai ya shiga layi. Abin tambaya, mu kuma kaset ɗin wa muka ji? In dai da kaset ake abin nan. Ya ji kaset ɗin ina Sahihul Bukhari? Law an safuhu ma khutta illa bima'i zahabi. Sahihul Bukhari dan ka ji a kaset ba za ka iya karanta ba, sai ka je ka zauna gaban malami. Ya ji a kaset ɗin ya gagara, sai ya kulla da Aminu Daurawa, zai rinka zuwa Kano wurin Malam Aminu Daurawa, in ya koya mai sai ya koyi ka koyar. To me ya zafi? Dole ne? Da ya fara hakan ya ga hakan ba za ta yi ba, sai ya watsar. Ana nan sai muka ji ya zama babban malami, har ya fara fatawa, ya zama mujtahidi, har ya shiga umurul amma, ya wuce tsarki da alwala da haila, ya fara shiga fatoyi waɗanda sai jibga jibgan malamai irin su Bin Baz da Uthaymin suke yi. Shine ya fara fatawar kar a yi karatun boko, kar a aikin gwamnati, kar a yi siyasa, sannan a tashi a yi hijira, dole a tashi a yi jihadi kuma. Ana nan sai Malam Jafar ya ga cewa aiki bai kare mishi ba, domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na ji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa, da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar, domin Sayyidina Ali ma ya samu irin wannan fitinar. Shine mabiyan shi suka zama khawarijawa, suka da suka ce ya kafirta, ya koma ya wa'azantar da na wa'azantarwa, ya yaƙi na yaƙa. Malam Ja'far ya tashi yana bayanai, sai suka fara yi mishi rashin kunya da tsiwa da aiko da fatoyi na rashin kunya. Kairan nan dai sai Malam Ja'far ya ce ƙarshen tika tika tik, kalmar da ya amfani da ita kenan. Ya ce gobe yana da lacca insha Allahu akan aikin gwamnati da siyasa da kaza da kaza da kaza, kar ka sake a yi baka. Yi sanarwa sosai, aka yada sanarwar. Sai suka je suka yi taro, suka taho wurin da makamai, suna cewa yau sai dai uwarshi ta haifi wani, yau sai dai uwarshi ta haifi wani. Mu Hausawa ne gangaren jama'a, in Bahaushe ya ce sai dai uwarka ta haifi wani yau, zai kashe ka kenan. Da suka taho kuwa, raddi ya yi raddi, an yi rugu-rugu da su da ayoyi da hadisai da maganganun malamai, don suna ɗibo fatoyin Usaimin suna ƙarya. Usaimin ɗan shi na farko ɗan boko ne, likita, medical doctor. Bakar Abdullahi Abu Zaidin, duk 'ya'yan shi 'yan boko ne, babu ɗan Arabiya ko kwa ɗaya. To suna ɗibo maganganun waɗannan malaman suna cewa boko ba kyau. Malam Jafar ya zauna da waɗannan malaman, ya san su, don haka sai zo ya ce ƙarya suke, ba abin da waɗannan malaman suke nufi ba kenan. Dan sai mutum ya ce maka Uthaymin ya ce karatun boko ba kyau.
In gaba ka ce mai ina hujja, sai buɗe ya ce maka gashi Usaimin ya ce haɗa maza da mata a wuri ɗaya babu kyau. A yi wannan magana ai za ta zama za a yi aiki da ita ko da a wurin hadda Qur'ani ne, tunda haɗa maza da mata ya ce a boko ne ko a Qur'ani. Saboda haka wannan wa'azin jama'a ran nan ba a gama shi ba, ba a gama shi ba, saboda ƙarfin makamai da mutane da suka shiryo za su yaƙi a wurin. Wallahi sai gudu aka yi da Malam Ja'afar, babu shakka sun yi dab da su kashe shi. Aka ɗauke shi sai wani falo aka je a sirrance aka ƙarasa wannan ƙasar ɗin, sannan ƙasar ɗin ya fita. Amma ƙasar ɗin bai ƙarasu a nan masallacin Indimi ba. Suka yi ta yaɗawa cewa wallahi ba ya gudu ba, za su bi shi har Kano su kashe shi. Ana nan sai aka zo aka kashe Malam Ja'afar. Sai ya zama sun shiga cikin jeren giyar waɗanda za mu ce musu prime suspects. Suna daga cikin tukullumar waɗanda su ma muna tuhuma su da jinin Malam Ja'afar. Don haka kashi na huɗu na waɗanda muke tuhuma da jinin Malam Ja'afar su ne Muhammad Yusuf na Maiduguri da mabiyan shi, waɗanda suke cewa su 'yan Taliban ne. Lallai muna da tuhuma mai ƙarfi a kansu. Kuma a yanzu ma sun fitar da fatawa, akwai wasu malamai da suka gallabe su a nan Maiduguri, wanda daga cikinsu har da waɗanda da suna tare da su, sun ba da fatawa cewa duk za su kashe su. To muna sauraron mu ga menene gobe za ta haifar da ikon Allah. Wurare na biyar su ne jami'an ƙasashen waje a ƙarƙashin hukumar CIA, wadda ta yi ƙoƙarin haddasa rikici na siyasa a ƙasar nan, ba ta yi nasara ba. Ta yi ƙoƙarin haddasa rikici na tattali a ƙasar nan, ba ta yi nasara ba. Rikicin siyasa tun daga June 12, Turawan yamma su suka so su haifar da wannan rikicin, Allah bai biya musu buƙata ba. Suka shiga suka fita, suka haɗa kai da 'yan Niger Delta akan ƙasa ta hargitse. Sai zama har yanzu yadda suke so ba su gani ba, shine so suke ƙasar gaba ɗaya ta hargitse. A yau akwai horarrun sojoji a Niger Delta wadda gwamnatin Najeriya ba ta da su. A yau akwai makamai na yaƙi tun daga jiragen sama har na ruwa da na ƙasa wanda gwamnatin Najeriya ba ta da wanda ya iya sarrafa su. Ni na je na yi kwana da kwanaki a cikinsu, na je na gani. Babu shakka waɗannan taimakon da suke samu daga ainihin Turawan ƙasashen waje ne. Me yasa? Don a haifar da rikici na tattali a ƙasar. In aka haifar da rikicin tattali, su kuma su koma suna zuƙar mai, suna ɗiba, suna tafiya. Now, yau wata guda kenan Najeriya ta fitar da rahoton cewa kullum tana asarar kuɗin da ba su gaza naira miliyan 170 ba a ɓangaren Niger Delta. Ba za ka san gaskiya wannan ba sai in ka je Niger Delta, sai in ka zauna a Port Harcourt, sai kuma in kana zauna a Abuja a yanzu. Ka je ka ga yadda 'yan Niger Delta za su sai gidan miliyan 1 su saye shi miliyan 40, ya zo da daloli sababbi bai iya ƙirga ba ma, ya miƙa muku kuku ƙirga, dan shi bai iya ƙirga ba ma, bai san in an juya dala kaza nawa za ta zama a naira ba. Allah ya kyauta. To muna tuhumar CIA domin CIA na da masaniyar cewa addini yana ɗaya daga cikin dalilan da za su iya hargitsa ƙasar nan, domin an ga yadda rikicin addini ya haifar da yaƙi irin yaƙin Badar a Jos da Kaduna da makamantan garuruka irin waɗannan. Don haka kisan malami irin Malam Ja'afar, to babu shakka zai iya hargitsa ƙasar, hargitsa wadda za ta biya musu buƙata. Abin da ya karfafe mu akan wannan, saura kwana 2 za a kashe Malam Ja'afar, wani Bayahudi ya zo ya kira Malam Ja'afar gefe guda bayan sallar isha, sun kai awa 2 suna tattaunawa a ainihin nan jikin masallacin da aka kashe shi. Allah ya kiyaye, ta Allah ba tasu ba. Ɓangarori na shida da muke tuhuma su ne masarautar Kano a bisa sarauta da shugabancin Dr. Ado Bayero. Na'am, muna tuhumar su da jinin Malam Ja'afar Mahmud Adam ba don komai ba sai don abubuwan can da muka faɗi. Sun yi kuka da cewa Malam Ja'far ya zama sabon sarkin Kano, haka sukan ce mishi da kalma ta izgilanci. Suka ce domin ya zama yana naɗa limamai, yana buɗe masallatan Juma'a da kanshi. Na'am, ita masarautar Kano, kamar yadda ta Zazzau ta so ta kwaikwaye ta flexible, wai ita ce da haƙƙin naɗa ainihin limamai. Mun yi mamakin wannan abun. To amma da yake ita gaskiya guda ɗaya ce, lokacin da tafiya ta tafiya, da Malam Ja'afar ya ga akwai zalunci a cikin al'amarin, duk inda Ahlus Sunna suka yi shawarar buɗe masallaci, sai a haɗu da sauran malamai na Majalisar Ta'awun, wato malamai da suka haɗu domin taimakon juna akan da'awar sunna akan wani suka ga dacewa, kawai sai su tabbatar da wannan wurin ya dace a yi sallar Juma'a. Wannan kuma shine asali. Duk wani abu sabanin haka saɓani ne, ba daidai ba ne. Saboda haka sai su naɗa limami. Har ta kai Malam Ja'afar da kanshi a wani wa'azi wanda shahararren wa'azi ne, na tabbatar da yawa masu saurare na sun ji shi ko sun gan shi, yana cewa a ina ne ma aka ce sai wani sarki ne ainihin zai naɗa wane ya zama limami? Na'am, sai inda sarki ne na musulunci. Amma sarkin gargajiya wanda ke ƙarƙashin gwamnatocin su gwamna Lugga, to wannan ba shi da ainihin alfarmar naɗa limamin Juma'a ko na Idi. Don haka kuwa ga Shehun Borno sai sauƙaƙe wa kanshi, ba ruwan shi da Ahalus Sunna a Maiduguri da Borno, ba ruwan Ahalus Sunna a Maiduguri da Borno da shi. A yau Ahalus Sunna a Maiduguri in suka shawara za su buɗe masallaci, sai su buɗe, ba ruwan shehu da su. Bai taɓa sa wa kanshi fitina ba. Don haka ya zauna lafiya. Ahalus Sunna in suka tashi su je su kai mishi gaisuwa, bai fitini kanshi sai sun tsuguna ba, don ya san waɗannan ba sa tsuguna wa iyayen da suka haife su, balle shi da suka tsince shi a fada. Saboda haka bai fitini kanshi ba. Idan suka zo sai taso a yi musafaha, tun da ya san waɗannan sunna ne, to bari a tarbe su da sunna. Don haka Shehun Borno ba shi da matsala da Ahalus Sunna har ya rasu. Abinda muke fata, wannan na yanzu ma ya ci gaba, ya ji da gargajiyar shi, 'yan sunna su ji da sunnarsu. To haka abin da ya dace kenan ga sauran sarakunan gargajiya. To lallai abin da ya ƙara mana ƙarfin damuwa, jama'a, an kashe Malam Ja'far. Mun so ko siyasa ta yaudara a yi mana daga majalisar sarkin Kano, a ji sarki ya yi jawabi, a ji fada ta turo da wakilai wurin sallar jana'iza, a ji fada ta turo da wakilai wajen ta'aziyya, a ji fada ta fitar da wata ta'aziyya a gidan rediyo. Amma har yau ba a yi mana ta'aziyya daga fadar sarkin Kano ba. Hasali ma da wani babban sarki ya zo zai mana ta'aziyya, sai aka tare shi, aka ce kar ya zo, a rabu da mu. Wannan ya ƙara mana ƙarfin tuhuma. Lallai Ahalus Sunna a Najeriya suna da tuhuma mai ƙarfi akan majalisar sarki. Sai kuma gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin Dr. Ibrahim Shekarau. Shi Shekarau, asalin abin da ya faru, dama ba Ahalus Sunna ba ne. In na ce ba Ahalus Sunna ba, shine ba yana tare da 'yan Izala ba ne. Dama ɗan boko ne wanda ya fi karkata zuwa ga 'yan umma. 'Yan umma kuma sanannu ne da aƙidojinsu da manufofinsu. Amma yana ainihin wato nuna tamkar yana tare da Ahalus Sunna. Don haka kifawar farko, lokacin da ta watse tsakanin Kwankwaso da ainihin Ahalus Sunna, sai Ahalus Sunna suka koma suna wa'azozi suna goyon bayan Shekarau kai tsaye. Ahalus Sunna suna wa'azozi suna cewa ahir ka a sake a zaɓi ainihin wato a Shekarau. Ahalus Sunna suna cewa ka a zaɓi ainihin Kwankwaso. A daidai lokacin ne su Abdul Jabbar su kuma suka hura wutar wa'azi, suna tsoratar da mutanen Kano. Don a Kano in aka ce maka ga ɗan Izala, to kamar mu a Zaria ne a ce ga ɗan Shi'a. Saboda haka suka yi ta cewa Shekarau ɗan Izala ne. Muna nan da ɗimbin kasusuwan da Abdul Jabbaru ya ta wa'azi yana tsoratar da kar a sake a zaɓi Shekarau, domin Shekarau ɗan Izala ne.
Su Malam Ja'far kuma suka yi ta wa'azi suna goyon bayan shi. Ana nan da tafiya ta yi tafiya, gwamnati ta kafu, sai Shekarau ya fara fitar da hali. A taƙaice dai ya dawo kai tsaye ya haɗa kai da 'yan ɗariƙa, 'yan tijjaniyarsu da 'yan ƙadiriyarsu. Ya zama duk abin da zai favoring, duk abin da zai zama kyautatawa ce da mutuntawa ga ahli sunna, Shekarau baya goyon bayan shi. Duk abin da zai marawa 'yan ɗariƙa, ya zama Shekarau shi yake goyon baya. Ana nan sai 'yan Shi'a suka dawo, sai suka fake da masarautar Kano, suka fake da 'yan ɗariƙa. Sai zama a fakaice gwamnatin Kano tana tare da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu da masarautar Kano, kuma ba ta tare da ahalus sunna waɗanda suka hankiɗa ta bayan sun zuba mata fetur ta kasa tashi ta tashi. Aka dawo aka ci amanar ahalus sunna, aka dawo ana yaƙar su, aka nemi a ɗibi ahalus sunna a zuba a aljihu ana yin zalunci. To a lokacin ne gwarzon namu Malam Jafar Mahmud Adam ya fito ya ce sam bai yadda ba. Shine aka fito aka fara mishi gori, aka ce ai ya ci albashi na gwamnatin Kano kuma bai yi aiki ba, ai an biya mishi kujera umara, ai an ba shi kujera kaza, ai an je kama gidan alhazai shekara kaza da ta wuce, ai da shi aka kama, ai yana ji yana gani da yake an yi zaluncin da shi an raba, ai bai yi magana ba, sai bana da ya ji ba za a raba zaluncin da shi ba, aka yi ta maganganu a jaridu da makamantansu. To waɗannan dalilai sai suka biyo baya dukkan mu Ahlus sunna a Najeriya sai muka sha alwashin duk wani mai mulki da ke zalunci ba za a goyi bayan shi ba. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, gwamna Ahmad Muhammad Makarfi har gidana ya zo, wai ya zo kamfen lokacin da ya zo tazarce. Na ce o ni ɗin ashe Makarfi ya san da ni a duniya? Har ƙofar gida fa, wai ga gwamna ya zo wurina, me kawo shi? Ya zo ya bata min suna ne? Gari ya waye, waye gari na kashe sababbin kuɗi, a ce ai dama gwamna ya zo gidan shi jiya? Na ce to a ce mishi ni ma na kafa gwamnatin talauci a cikin gidana. Kalmar da na faɗa dan aiken shi kenan, domin kasu zurmi ya ce fatara in ta yawa ta kan zan iko. To ni ma fatara ta yawa na kafa gwamnati a gidana, gwamnatin talakawa, ba ta da kokwabo, ba tirejara, ba kwamishinan kuɗi, tunda ba kokwabo. Na ce a ce ba zan fito ba. Bai gaji ba fa, ya koma gidan wani dattijo don Allah a roƙe ni. Ashe taro suka yi, aka ce mishi Zaria ta rikici, kuma lallai in baka je ka samu mutumin nan kun daidaita da shi ba, to lallai ba za a iya kawo Zaria ba. In ko ba a kawo Zaria ba, to siyasar Kaduna ta lalace. Abin da ya kai shi kenan. To a daidai wannan lokacin su masu Malam Ja'far suna da nasu gwarzan, suna da kuma wanda ba su yadda a zaɓa ba. To me ya faru? Ya je ya wa'azi a Bauchi ya dawo, shi kaɗai dawo a mota tun daga Bauchi har Kano ranar Alhamis. Aka zo aka yi wa'azi. Wannan wa'azin an yi shi ne don a bayyana matsayin malaman ahalus sunna game da siyasa da kuma zaɓe da za a fuskanta a gobe. A jibi da murya ɗaya aka yi magana. Da a gama, shi ya yi wa'azi sama-sama ne, ya ce to shi nashi saƙon sai gobe an zo huɗubar Juma'a, a nan zai faɗi nashi saƙon. To masu mulkin jihar suna da yaƙini 100% cewa zai ce ka a zaɓe su, kuma in ya ce ka a zaɓe su, sun tabbatar da cewa sai dai su yi sata akwati, ba dai su ci ba. Da haka aka waye gari an harbe shi, an kashe shi kafin ya hau mimbari da zai huɗubar lalata musu wannan ƙuri'ar. Don haka muke da tuhuma mai ƙarfi a kansu. Na'am, waɗannan su ne nahiyoyin da muke da tuhuma a kansu. Mai yiwa mai saurare wanda ya ji sanarwar wa'azin nan ya kuskura fahimtar da ta sa muka kira wa'azin nan, wanda duk wanda ya sanni na sanar da zan yi wa'azin nan tun da aka kashe Malam Ja'far.
Amma lokacin yin wa'azin bai yi ba, har zuwa yanzu da nake magana lokacin yin wa'azin bai ba. Sai dai wani dalili ne ya kai nake wannan wa'azin da nake a yau. Shine mu ahli sunna ba 'yan takife ba ne, kuma ba 'yan iska ba ne. Mu mutane ne masu aiki da ilimi, masu yin abin da ya kamata. In ba haka ba, ran da aka kashe Malam Ja'afar, ni kaɗai zan iya hautsu na Kano, don babu lungun da ban sani a Kano ba, don na girma a tsakiyar Kano ne. Ba lungun da ban taka da keke ba a Kano. A Kano ne karatun soro. Iyayena kana ne, ni ne Bazazzagi. Idan kun san haka, ba wata fitina da in na so in tayar da ita a Kano a ran nan ba zan tayar da ita ba. To duk malaman Ahlus Sunna na Najeriya gaba ɗaya sun haɗu ran nan, mafi yawancinsu a Kano. Kuma a ran nan ku sani, ko hoda ce za a barbaɗo mana daga sama wadda za ta kashe mu, to ba dai hodar da kamfani ya ƙera rana guda ba. Ashe a wannan ranar inda mun so mu tada rikici a Kano za mu tayar. Idan da mun so mu kashe kowane ne za mu kashe. Duk waɗannan da aka zarga gaba ɗaya, in ka cire nau'i biyu, suna nan a Kano. Ashe inda mun so mu kashe su ran nan ba wanda zai kai labari. Amma mu ba fitinannu ba ne. Wannan kuma ya bayyana darajar karantarwar da babanmu Abubakar Gumi ya mana. Tun da Malam Abubakar Gumi yake, bai taɓa haddasa fitina ba. Da haka duk wanda yake ganin cewa wannan wa'azin ko makamantan shi ta da fitina ne, to ya kuskura fahimta. Wannan wa'azin shine kwantar da fitina. Amma zan zo in yi bayani ba da jima wannan ba, insha Allahu ta'ala. Mu abin da muka ce, mun kuma faɗa a majalisu mabambanta, kuma mun rubuta a gwamnati, kuma muna da lauyoyi waɗanda muka ɗauka muke aiki da su a ilmance akan abi wannan ƙadiyya don a gano wane ne ya kashe Malam Ja'afar hakikatan, ko ita hukuma ta gano shi ta hukunta shi, ko mu mu gano shi mu danka shi ga hukuma ta hukunta shi. In hukuma ta ƙi hukunta shi, a lokacin sai mu hukunta shi, domin muna da alarammomi masana Alkur'ani, muna da malaman fiƙihu waɗanda suka san shari'a, su bayyana mana yaya matsayin wannan da ya kashe malami irin wannan, sannan suwa suka sa shi. Mu aikin binciken da muke kenan. Ni da kaina sai da na shiga cikin garin Kano so 17 ina field research, ba table research ba. Da kaina nake shiga Kano in kama ɗaki in zauna kwana 3, kwana 4, kwana 5. Duk inda ya kamata in je in yi bincike ina yin bincike. To akwai irina da yawa, haka muke. Domin me? Idan muka yi shiru game da wannan matsalar, mun ci amanar Allah, mun ci amanar Malam Ja'afar, kuma mun ci amanar marayun da aka bar wa Malam Ja'afar a baya. Na haka ba za mu ja baki mai shiru ba. Duk wani sarki da yake tunanin cewa zai kira mu ya lallashe mu, ƙarya yake yi. Duka bai rage kowa ba, tun daga sarkin musulmi har na arna. Ya kamata a ji wannan da kyau. Duk wani ɗan siyasa, duk wani mai mukami, duk wata barazana ba za ta hana mu wannan binciken ba. Abinda muke, muna ta bincike, muna data collection in order to produce an information. Yes, an information with granularity. Muna tattaro gutsatsarin bayanai don mu tara bayani, bayani gamsashe wanda bayan shi babu bayani. Jama'ar musulmi, ku ɗan yi mana uzuri saboda wa'azi ya yi wa'azi. Insha Allahu ta'ala za mu cire wannan kaset yanzu, za mu sa kaset na uku insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.